من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu ta kafafe daban-daban na yaɗa bayanai, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Laraba, 10 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan babban masallacin mai albarka wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Kamar yadda muka gani, yau muna da bakuncin ɗaya daga cikin iyayenmu, iyayen al'umma, Sarkin Gwadabawa Alhaji Lawal Zayyana, wanda ɗaya ne daga cikin mutanen da aka yi mashida da kishin addini. Babanmu ne maka maraba da isuwa wannan gurin. Za mu ci gaba da karatunmu ne inda muka kwanjiya, duk da yake yau mun yi latti ko? To wannan laifina ne, abu da na ɗan waye gari da mura haka sosai, ko sai yadda yanayin yake, ka fito wuri mai ɗan sanyi kuma masallacin ya saba gumrewa da zafi. Yau dai alhamdulillah dai akwai sauƙi. Na ji masallacin bai yi yadda ya saba ba, amma mun saba in na miƙe ma sai zufa ya zuba ƙasa, kamar za ka tara wani abu ka kwashi zufa saboda tsananin zafi. Amma dai yanzu kwanakin nan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo sauƙin zafin. Muna roƙo Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙi a cikin wannan jihar da sauran garuruwan musulmi. Tambaya ta farko ma ta shafi wannan.
Tsohuwa ce ke gare su, zafi ya yi yawa, wata ran ma sai ta fita hayyacin kanta. Shin ya halatta ta ci gaba da azumi ko bai halatta ba? In su yi mata magana ko ba ta bari? Ta ce ta shekara 70 tana azumi tun tana ƙarama, to kuma yanzu ga tsufa ya zo, don haka ta fi son ta mutu da azumin nan, a kai ta cikin kabari da azumi da a ce ta bar azumi. To alhamdulillah, ire-iren waɗannan tsofaffin, musamman ciki irin yanayin da muke ciki su na tsananin zafi, bai kamata a ce suna azumi ba. Allah Maɗaukakin sarki yana nufin wannan al'ummar da sauƙi, ba yana nufin su da tsanani ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Sannan wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskina. Waɗanda suna iya azumi amma sai da tsananin wahala, suna iya azumi amma kuma da tsananin wahala, wani ma sai ya faɗi ana mai fita ko wani kuma sai ya kai ga fita hayyacin kai shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ni da na aza muku azumi, to ire-iren waɗannan mutanen ni da kaina na ɗauke muku, na sauƙaƙa muku yan azumin. Idan ba su yi azumin ba, za a ba su kuma lada sun yi azumi. In sun yi azumin ma kuma zunubi za a rubuta musu, saboda za su halakar da kansu ne. Allah bai nufin ya halakar da bayi. Lokacin yaƙi an fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ga tsanani ya yi tsanani, ya ce a kawo shantaliyar ruwa, ya ɗaga gaban kowa ya ce kun gani dai na fi ku tsoron Allah ko? Kuma ni aka saukan ma wannan ƙur'anin wanda da shi kuke aiki, to ni ma na aji azumin. Kun ga Annabi bai ce shekara ta kaza ina azumi ba ko? Sai Annabi ya ɗauki ruwan ya kwankwaɗa gaban kowa sannan ya aji. Duk da haka wasu dai suka ce kai, ai Annabi ne shi, ai ba irin mu ba ne shi, tuni aljanna yana da gidan shi, yana can ma an kera gidan, an gyara, ai mai komai da sunan shi, mu kuma ba mu san makoman mu ba, don haka ba za mu aminta mu aji azumi ba. Suka laɓe suka ƙi aji azumi. Tafiya na tafiya can suka sai Annabi ya ga wasu sun faɗi, ana yi musu fita, ana yi musu fita, ana ta fita, ana ta fita, sun faɗi kwance, gashi ba su iya tashi. Annabi ya ce waɗancan fa? Aka ce ya Rasulullahi, su ne suka ƙi aji azumi. Annabi ya ce to ba masu azumi ba ne, ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat. Ya ce wallahi masu saba ma Allah ne waɗancan, masu saba ma Allah ne, masu saba ma Allah ne. Allah bai kai ga ya wahal da bawa ne har ya kai ga faɗuwa yana ɗaukar rai ba akan abin da ya shafi azumi. Don haka ajiwa ake yi. In ta ƙi ta aji, ku kai ta asibiti, likita ya sa mata ruwa, sai ta yi kwance. Waɗannan ruwan dai abinci ne cikin jikinta ko? Kun ga dai aƙalla an samu ɗan daidaito, jikinta ba zai kasa ba. An gane wannan? Domin ba za ka makuri bakin mutum ka sa mai abinci ba. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka waɗanda azumi kamar masu ciki ne, mace tana da ciki yana wahalshe ta, ta ce sai ta yi azumi. Wata ta zo wajen haihuwa ma ta mutu ko? Cikin azumin nan an kamin wadda ta zo wajen haihuwa ta mutu, wai ta ƙi aji azumi kuma ga cikin ya kai. Ya ce matar shi ta mutu, ga abin da ya faru. Shi yana ta abin ga ce wallahi malam, harar da ta mutu siran nan ran da za ta haihu wannan da ta mutu sannan ta aji azumi. Likitoci sai ta faɗa, don me za ta aji azumi, don me za ta ci gaba da azumi? Wannan akwai yunwa, akwai menene da sauransu, gashi nan dai. Don haka ya kamata dai a kula. Mace mai ciki, in ciki ya kai wasu 'yan watanni aka ga zai bata wahala ta aji azumi ko kuma zai shafi abin da ke cikinta. Haka ma mace mai shayarwa wadda aka ga cewa cikin azumin zai iya cutar da shayarwarta, in ta ci gaba da azumi abin da take shayarwa zai cutu, babu ruwan nono. Kuma kun san mace mai shayarwa tana da tsananin buƙatar ta ci ko? Saboda yanzu ita ba mutum ɗaya ba ce, ta ci kuma ta shayar da ɗa. Sannan albarka abincin, protein da sauran vitamins inda a cikin kwashewa ake ana ba ɗa, kwashewa ake ana sarrafawa, ana yin nono da su, Ana ba ɗa yana sha. Ita kanta za ka ga azumin zai galabaitar da ita. Sai kaga ta ce ta yaye yaro, wata ta yaye yaro ɗan wata 7 don azumi. A'a, Allah bai aza miki wannan ba. Ki abin nan, ki aji azumi, ko ba ranka shi zaki ba, ba rankawa zaki ba, ciyarwa zaki, da mai ciki da mai shayarwa da tsoho wanda ya tsoho tugub-tugub da mai rashin lafiya wadda ba a zaton warkewarta, irin rashin lafiyoyin nan da ba a san ranar warkewarsu ba, akwai wadda ma ba ta da ranar warkewa, irin sikila ana tunanin ran warkewa. To mai sikila in ta sha ta kawai ta abin nan, duka ciyarwa za su yi. An gane wannan? Cikin satin nan zan samu lokaci, ko zuwa kamin dai Ramadana ya ƙare, zan samu lokaci in walwala wannan matsalan sosai da sosai, yadda mutane za su fahimce ta, ya kasance ba za a samu wani dogon iskali nan gaba ba. Amma duk wanda azumi zai nakasa ya wahalar, to ciyarwa yake yi. An gane? Wanda ke da rashin lafiya, ordinary rashin lafiya, rankawa yake yi. Wanda yake a hali na tafiya, shi ma rankawa yake yi. An gane wannan? Kuma duk ƙur'ani ya karantar da wannan. Sannan annabi ya zo ya fitar da hukuncin ɗai-ɗai-ɗai. Wanda duk ya saba ma wannan hukuncin na wani kiyasi ne na dubarbaru na kanshi ko kuma wasu malamai ya ɗauka ya aiki da shi. Su ko malaman sun yi ne don Allah, su ma ijtihadi ne. Annabi ya ce in sun yi daidai, wa billahi alhamdu, in ma ba su yi daidai ba, wa billahi alhamdu, za su samu lada ta ijtihadin su. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai mai tambaya ta gaba, ofis ne suke aiki amma mai gidansu ba musulmi ba ne, kuma akwai wasu ɗabi'u waɗanda idan ka lizimce su mai gidan nasu yakan kyamace ka in kana azumi, ko kuma ya ga kana baka kyamar mata, ko kuma giya ko naman alade, wai mai gidan bai da zaran ya ga cewa kana kyamar waɗannan to bai yi da kai. An fahimci wannan? Shi ya halatta wai ka rungumi waɗannan abubuwan gaban shi, ko da ko baya gare shi, kai ba kai kuma cikin zuciyarka kai ba haka kake ba? To wannan dai ina ganin akwai raunin addini ciki ko? Irin wannan mai gidan akwai masu gidan shi shi ma. Muna da musulmi, ku kai ƙarar shi. In ba su ɗauki mataki ba kuma ku kawo muna mu kuma baki gare mu sai mu yayata. Duniya ta ji cewa an kai ma wani ƙaran kaza yaƙi. Akwai malamai da dama waɗanda su ne bakin musulunci, Voice of Islam. Ku kai musu ƙara su faɗi, ku je gidan sarki ku kai ƙara ku ce ga yadda mai gidanku yake, kuma su izo da waɗanda za su zama kamar security su diba su ga yanayin haka ne ko ba haka ba ne. Amma bai halatta ka bi wani bawa wajen saba ma Allah. Sannan in bai yi da kai kuma sai me? Shaidaka ga hannun shi take, rayuwarka ga hannun shi take, arzikinka ga hannun shi yake. Can da sadda baka gamu da shi ba kuma ya kake rayuwa? Ka bi Allah sai ka samu izza. Sayyidina Umar yake cewa inna kunna qauman inna kunna qaumun azilla, lalle can da mun kasance mutane waɗanda suke wulakantacci. Fa a'azzana Allahu bil Islam, sai Allah ya ƙarfafa mu da musulunci. Yace to iza zahabna naltamisul izzata min ghairihi, idan muka je neman girma da izza ga wani wanda ba Allah ba, ya ce zalalla, ya ce to wallahi za mu wulaƙanta. Da ka ce za ka je neman girma ga wani abu wanda ba Allah ba, to za ka wulaƙanta. Yace zalalla, za mu wulaƙanta. Duk wulakancin da ya lulluɓe al'ummar musulmi a yau, saboda mun daina tunanin cewa girma ga Allah yake. Da mun yadda Allah ke ba da girma, Allah ke ba da ɗaukaka, Allah ke ba da buwaya, to da Allah ya ba mu girma da ɗaukaka ko mun buwaye maƙiyanmu. To amma sai muka je neman waɗannan abubuwan ga wani wanda ba Allah ba. Kan haka Sai Allah ya sake mu da dabaranmu, muka zo yau gashi ana ta yi muna wulaƙanci dare da rana. Islamization, Fulanization, menene, ba haka ake faɗa muna ba? Da an ce Fulanization kamar an ce kafirci, ko Islamization, an ɗauki ƙabila ku an maishe ta kafirci, an ɗauki addinin ku an maishe shi shi a kafirci, shine abin ƙi, kowa na ƙin a nasabta shi da wannan ƙabilar ko kuma da wannan addinin. Me yasa ba za a ce Christianization ba ko Kufranization ko makamanci wannan? Can da idan an ce ma mutum kafuri ko arne ko wani abu abinki ne, yanzu kuma musulmi shine abinki. Aka ji sai ka ji ya ce a'a, to ka san yanzu da na yi kaza za a ce wai Islamization agenda ne ko Fulanization agenda ne, don haka ku bari menene menene. Kuma Fulanization ɗin nan, kalman Fulani ɗin nan ba wani dalili ne yasa ake kinta ba, don ɗan Fodiyo ne. Don ɗan Fodiyo ne. Da ka ja firan ka ce a ci gaba da bayani, za ka ji an ɗauko maka jihadin ɗan Fodiyo, wanda Afirka ba a taɓa wani arziki wanda nan West Africa ba mu taɓa wani arziki wanda ya kai ga ɗan Fodiyo ba, amma shi ne abinki. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye, kada ka yi mishi ɗa'a. Akwai magabatan shi, akwai manyan shi cikin musulmi, in ya fi ƙarfinsu akwai sarakuna, ku je ku kai ƙara wurinsu. E har ba su yi wani abu ba, ku zo ku faɗa mana, mu kuma sai mu yayata ma duniya ta ji abin da ake ciki. An fahimci wannan? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta ƙarshe, mace ce ke tambaya akan ya za ta yi amfani da ruwan Zamzam. To wannan cikin karatunmu na Suratul Isra na yi ta bayanai a kai. To sai dai shi ga addinin musulunci ba a kasawa ga bayani. Lokacin da duk kake ganin kaya bayani shekara kaza, shi wani sannan yake ba sabo gare shi wannan abin. Don shi ne ƙur'ani yake yawan maimaita abubuwa, saboda ɗan adam mai mantuwa ne. Sannan kuma ayoyin ƙur'ani suke ta maimaita abu ɗaya ko? Saboda ɗan adam halayya ce gare shi yawan mantuwa. To a nan ruwan Zamzam dai ruwa ne masu albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u zamzama lima shuribala, magani ne ga duk buƙatar da aka sha su domin ta. Idan kika samu ruwan Zamzam, la'alla kina a Makka ne ko kina a nan, in kina a can Makka abin ya fi ƙarfi. An fahimci wannan? Amma annabi yakan sa a ɗobo su a cikin salkuna ruwan na Zamzam a zo da su har Madina, wasu kuma su ɗiba su je da su ƙasashe daban-daban, a je a yi amfani da su kuma a samu abin da ake buƙata. Ko magani ne ga kowace buƙata, magani ne tabbas. Wani ya ce ya sha bai warke ba. Na ce tun asibiti ba magani ake bayarwa ba? Na ce ka ɗauki duk asibitin da ka ɗauka, mutum nawa ya mutu cikin asibitin? Wanda ya mutu warkewa ne ya yi? To an fasa kuma zuwa asibitin, an ce asibitin ƙarya ce tunda an mutu. Mutum nawa ya saba daga wannan asibitin ya je waccan, daga waccan ya je waccan, daga waccan har a kai Abuja, har a kai ƙasar waje ko? Kuma a ƙi warkewa. Ƙila ma a ɗauka gawa da ƙasar waje a dawo gida. Ba an saba haka ba? Sai a yi kwandemin duka asibitoci ga baki ɗaya. Ba haka ake yi ba. An fahimci wannan? Yana yiwa akwai dai wani abu wanda ba laifin ruwan Zamzam ba ne, laifinki ne. Akwai wani abu. So da yawa za ka yi ma Allah laifin da zai ce ya a rufe littafin kawai rahama gare ka na amsa addu'o'inka saboda wannan laifin da ka yi. Ƙila kina da kishiya ke hana zaman lafiya cikin gidan mijinki, ko kuma ke ɗibi ruwan Zamzam ke ce ya Allah ka nakasa kishiya ta da zuri'a ta kisha. Addu'an ƙeta ce ko? To Allah maƙetaci ne? Sai ke ga buƙata bata biya ba. An fahimci wannan? Ko kuma wata rana Allah na son ki, ciwon nan naki Allah ya ce in wance ta mutu da ciwon nan aljanna za ta shiga, in kuma ta mutu ba da ciwon nan ba wuta za ta shiga.
Kuma ga ajalin nan kusa, baki sani ba. Sai ki sha ki roƙi Allah ki warke. Sai Allah ya ce mala'iku, ku duba ku gani. Sai su ce, ya Allah, to in ta shafa ruwan Zamzam ɗin nan ta ce fa a warkar da ita, aka warkar da ita, to wuta za ta shiga. Littafin ka ƙadimi, tun baka halicce mu ba, baka halicce halittu ba, haka ka rubuta. Sai Allah ya ce, to ku ƙyale ta da ciwon, ku sa ma 'ya'yanta albarka. An fahimci wannan? Ko kuma ku rubuta ta gobe kiyama, ko kuma cikin kabarinta ma ku rubuta tana shiga kabarin za a ja mata connection na aljanna. Tana nan tana ta kallon bidiyoyin aljanna ma cikin kabarinta. Soyayyen kajin aljanna su take ci. An fahimci wannan? An tona wani kabari, wallahi gawan magani aka yi tana murmushi. Gawan murmushi ma take yi. Jikin bai kome ba, kai jikinka da kake raye bai yi kyan jikin wannan gawar ba. To kaga alama irin gawawwakin nan ne kila ko da kuka tono shi ma yana kallon wani fim na aljanna ko? Yana tsakar kallon fim kuka hana shi, kamar yana mafarki an miƙo mishi bandur na daloli, sai ku tayar da shi da bacci. An gane? Sai ya tashi ga duk sauro ya cije shi ko? To kamar irin haka ne. Akwai irin waɗannan kaburburan da ake tonowa, ko lokacin na ba ku ƙisar waɗanda aka tono lokacin da annabi aka kashe su, bayan shekara 40 da wucewar annabi aka tono kabarinsu domin gyara makabarta. Ko da aka tono su, shi gudan ma tare annabi ya ce a sa su ko? Bayan an sa su cikin kabarin ɗaya, ‘yan uwan shi sun zo sun tone shi, sun ɗebe shi, sun kai shi inda ya wasici ya ce a turbuɗe shi. Sai suka ɗauki wasicin sama ga inda annabi ya ce a aje shi. To da aka zo aka ce wannan kabarin wane ne, gashi nan ku ya ɗan rusga, ruwa sun ci shi, menene menene. Ana tonowa me aka gani? Allah ya sake ciro wancan da wani ƙauye ya sake mayar da shi nan wurin dai inda annabi ya ce a rufe shi. Ko da aka duba ga su kamar jiya aka turbuɗe su, wata gawa ma har da jini take zuba da shi, ya riƙe kumtan shi haka. Ko da aka janye sai aka ga inda takobi ya sare shi yana bulbula sabon jini bayan shekara 40. To akan samu irin haka. Kawai ki fuskanci alƙibla, ki ɗibi ruwan na Zamzam, ki tsayu ki sha su. Ana son in za ka sha ruwan Zamzam ka sha su har ka cika ciki sosai, don haka ana son masu yawa ko? Sannan ki ɗaga hannu ki ce, ya Allah ka bani kaza, abin nan kuma ya zama abin halal ne. Kada ya Allah ka kore wancan abu ke zamana. Wata ta ɗibi ruwan Zamzam, wai Allah ka kore abu ke zaman ɗiyarta fa, ba ma ita ba fa, wai na ɗiyarta. Kishi ya tashi daga kiyoshinta ya koma har ga kiyoshin ɗiya. Wata ma Allah ka sa'awa wance kishiya, ɗiyar abu ke zamanta ce, Allah ya sa ya mata kishiya, don ai ma ita ta ɗiya kishiyar, don haka Allah ya sa ya mawanci. Gashi nan dai ire-iren waɗannan, sai ku roƙi abin da yake halal. Ku gani, ruwan Zamzam magani ne ga komai. Yunwa ma in kana ji, in ka sha ruwan Zamzam sai ka ƙoshi. Ibn al-Qayyim ya ce wallahi na zauna da wani mutum a cikin masallacin Ka'aba, ya ce nisfu shahar, tsawon rabin wata, kwana 15 bai ci komi ba, ruwan Zamzam yake sha, kuma ƙiba ɗai yake yana ta ƙyalƙyali. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka sai a samu ruwan Zamzam masu yawa sai a kurɓa. Wadda ke muna akwai matsala. Ruwan Zamzam masu yawa nan sai ka ji kuɗin sun tashi da yawa ko? ‘Yan goron nan ce ake samu ana ɗan tsutsa, sai a ga wani ma goron kasa ta kai kashi 7, da ya tsur ya ɗan tsotsa haka sai ya kai ya aji, sai wata buƙata ta tashi kuma. Yanayin talauci ko? To Allah ka fitar da mu cikin wannan talaucin. Allah ka ba mu yalwa da wadata. A nan wasu ruwan kuma 'yan kasuwanmu ne ke shiga cikin gida suna ɗura su. Riyoji ne waɗannan na cikin garuruwanmu nan suke ɗurawa ko? Su shirya su kamar ruwan Zamzam suna sayan muna, su kuma su ji tsoron Allah. Rijiya ce mai albarka.
Kuma al'amari ne na Allah, wallahi in ka shiga cikin ranar tashin kiyama Allah ya damƙe ka, wallahi za ka ido zai raina fata. Sannan tun a ranar mutuwa wallahi za ka san kai babu rahama tare da kai. Sannan duk zaman da za ka yi cikin kabari, shekaru dubbai da za ka yi cikin kabari, wallahi za ka yi shekaru ne na bala'i. Don haka a uwa musulmi a yi ƙoƙari a kiyaye. To sai ci gaba da karatunmu insha Allahu ta'ala. To jiya muna bayani ne akan takardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a bayar domin ya rubuta wani saƙo wanda duk muka yi riko da shi wannan saƙon to ba mu ɓacewa har abada ko? Sai Umar ya yi ishtihadi cewa manzon Allah yana jarabta mu ne ya gani shin muna ganin akwai wani saƙo da zai iya zo muna yanzu wanda ya kai darajar littafin Allah. Mutane na ta yaya ana ta rikici gurin, sai ce ai muna da littafin Allah, wala na kitabullahi ko hasbuna, muna da littafin Allah ya isan muna, shikenan duk muka riƙi ƙur'ani ko ba mu ɓacewa. Ko akwai wanda zai ɓace bayan ya riƙi ƙur'ani? To muna da littafin Allah ba mu ɓacewa. Kuma Umar ya faɗi gaskiya ko? Sannan Umar ya ce kuma ku daina wannan yayar da kuke yi gaban manzon Allah. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam galaba hulwaj'u, rashin lafiya, zazzaɓi yarin jaye manzon Allah yana cikin yanayi da bai son irin wannan yayar taku. Manzon Allah na jin ma haka sai ya ce ku watsi, ba abin da ke yiwuwa ba ne gari ku gaban annabin Allah ku wayi gari kuna yawaita ɗumi kuna ɗaga sautukanku. Annabi ya ce ku watsi. To kun san dai in saƙo ne na Allah annabi na ɓoye shi? In kuma ka ce annabi ya bar duniya bai bayyana wannan saƙon ba, to ko ka zargi annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa lallai ya zalunci manzanci, ya ha'inci manzanci, ko bai iyar da manzancin shi ba. In ka ce akwai kalma ɗaya da Allah ya ce annabi faɗa ma al'umma annabi bai faɗe ta ba, to ko ka ce annabi bai iyar da manzanci ba. To ko mina ne ko annabi ya faɗe shi ko? To za mu dawo mu ji in tabbas ya faɗe shi. Sannan waɗancan mutanen baƙin musulunci da suke ganin cewa kamar dai annabi yana cikin yanayi ne na rashin lafiya, su kuma kun ji irin bayanan da muka yi a kansu ko? Mun ce baƙi ne na musulunci, ba a riƙonsu da wani al'amari wanda yake ba su sani ba, saboda shi baƙo ga abu ko yaushe yana iya yayi wauta saboda rashin sani. Ita kuma al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya gafarta mata tun ba ta aikata ba abin da ta aikata cikin al'amari na me, cikin al'amari na rashin sani. Ina fatar an fahimci wannan. Bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu, ashe ba a kama waɗannan sahabban baƙin musulunci da waɗannan maganganun da suka faɗi. To wasu sukan ɗauki hadisan sai su yi musu mummunar fassara. Muka ce mu ba irin ku ba ne, mu muna bisa ga fahimta ta Ali bin Abi Talib. Hadisi ne tabbatacce, yana cikin Sunanu Ibn Majah hadisi na 20, yana cikin Sunanu Darimi hadisi na 592. Haka ma Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya zo da shi a littafin Al-Musnad hadisi na 935 daga Ali bin Abi Talib. Sannan hadisin ya zo hadisi ne sahihi na Ali, sai dai kuma ya zo munqati daga Abdullahi bin Mas'ud hadisi na 19 a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 591 a cikin Sunan Darimi, hadisi na 3645 a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad daga Abu Abdurrahman As-Sulami, shi kuma daga Ali bin Abi Talib. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ali ya ce, Idza haddastukum an rasulillahi sallallahu alaihi ku hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to fa zannu bihi allazi huwa ahnahu wa ahdahu wa adqahu. To kada ku ɗauki mummunar fassara ga wannan hadisin. A'a, ku ɗauki kyakkyawar fassara wadda ita ce mafi dacewa, mafi taƙawa, mafi ba da ma'ana mai kyau. An gane? Irin wannan fassara ita za ku ɗaukan ma hadisi Annabi. Cewa Umar ya yi laifi a nan ba ita ce fassara mafi dacewa ba, ko ba ita ce mafi taƙawa ba. Cewa Umar ya ce ma Annabi ba a yi, ko Umar ya ce ma Annabi kaza, ko an menene, duka waɗannan fassarorin ba fassarori ne masu kyau ba. Fassara mai kyau ita ce abin da muka ambata. Umar ya yi ijtihadi, kuma ijtihadin daidai yake. Ina fata an fahimta. Sa'annan sahabban da suka zo bakin musulunci, su ba za a kama su da laifin zancen da suka ambata ba, saboda su baƙi ne a musulunci, ba su da fahimtar yadda shari'a take ba. Ina fatar an fahimci wannan. To sukan kawo zancen Abdullahi bin Abbas, inda Abdullahi ɗan Abbas ke fasa kuka yana cewa musiba dukkanin musiba shine abin da ya shiga tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rubuta takardar. Tunda manzon Allah yana kwance kamar yadda muka yi bayani ko? Manzon Allah yana kwance bisa gadon shi, bisa shimfiɗa shi ta rashin lafiya, rashin lafiyar da bai warke daga gare ta ba har yayi wafati. Sahabbai an cika, ya ce ku zo min da takarda, ku bani takarda in rubuta muku wani saƙo wanda ba ku ɓacewa matsa kuka riko da shi. Sai aka yi saɓani a gurin, wasu na ganin a ba manzon Allah takarda, wasu na ganin cewa a'a, ba sai an ba da takardan ba. Haka aka ci gaba da wannan saɓanin da wannan jayayyar. Ina fata an fahimta. To sai su ce ai Abdullahi ɗan Abbas bayan wucewar wannan lokacin kullum kuka yake yi duk ya tuna, yana faɗin innar raziyata kullum raziya, lalle musiba dukkanin musiba, ma hala baina rasulillahi wa baina an yaktuba lahum zalikal kitab, shine abin da ya shiga tsakanin manzon Allah da ya rubuta wannan takardan, wannan littafin, likhtilafihim wa laghatihim, saboda sabanin su da yayin da suka zo suna ta yi gaban manzon Allah. Ashe Abdullahi dan Abbas ya faɗi dalili ko sabanin da kuma kuwace-kuwacen da suke yi. Shi Abdullahi na ganin cewa akwai wata takarda wadda in an rubuta ta ba a bacewa, wadda ta wuce Alƙur'ani, ta fi littafin Allah daraja. Shi Abdullahi na gani haka? A'a, ba haka Abdullahi ke gani ba. Fassarar hadisin ne baka yi daidai ba. Fassara ta daidai shine Abdullahi ya san cewa za a rubuta khalifancin Abubakar ne, kada a yi saɓani. To sai zan ba a rubuta takardan ba a wannan lokacin har aka watsi. Don haka ya sa al'umma za ta yi saɓani. Wannan saɓanin shi ya haifar da Shi'a, shi ya haifar da Khawarij, shi ya haifar da Murji'a, shi ya haifar da miyagun aƙidodi. To ba don rashin rubuta wannan takardar ba duk da ba a samu waɗannan saɓanin ba ko? Don haka musibar da Abdullahi ɗan Abbas ke yi makuka kenan. Da an bari an rubuta duka, da ma saɓanin da wasu mutane za su yi da ba a yi ba. Da jinnan da za a zubar game da su Musailama duk ba za a zubar ba. Da jinnan da za a zubar game da waɗanda suka yi ridda lokacin Sayyidina Abubakar suka ce ba za su ba da zakka ba, da duk ba a zubar da waɗannan jinnan ba. Da al'umma ta huta, da yau an waye gari babu ƙungiyoyin da ake da su. To amma rashin rubuta wannan takardan ya sa an manzon Allah na barin duniya saɓani ya fara, wa zai zama khalifa? An gane? Sannan su masu riko da wannan hadisin suna faɗin ai khalifanci ne na Ali shine ba a rubuta ba, ai ana nufin Ali zai khalifanci. To ko ba sun ce yau magadir Annabi ya ba Ali khalifanci ba? In har yau magadir Annabi ya ba Ali khalifanci, ya ɗaga hannun shi ya ce man kuntu maulahu Fa haza Aliyu maulahu, Allahumma wali wa man walahu wa adi man adahu. In dai a lokacin khalifanci ne annabi ke nufi wannan gurin, khalifanci ne, to ko menene buƙatar sai an sake rubutawa? Ada duniya tun lokacin ta shaida ko? Kun ga tun kada walwala cikin maganarsu. To ba haka magana take ba, khalifancin Abubakar ne. Bayan watsewa daga wannan taron, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an ya kira Ummul mu'minina Aisha, ya ce ya ke Aisha, a je a kira wa ɗan uwanki Abdurrahman, zan rubuta wata takarda. Hadisi ne daga Imamu Zuhuri, shi kuma ya karɓo daga Urwa bin Zubair, shi kuma ya karɓo daga Ummul mu'minina Aisha. Ita kuma Ummul mu'minina Aisha ta ce, ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi maradihi, manzon Allah ya ce mini cikin rashin lafiyar shi wadda ya wafati a cikinta, ya ce idi abaki wa akhaki, ya ce kirawo min babanki Abubakar da akhaki ɗan uwanki Abdurrahman, hatta aktuba kitaban. Kun ga wannan takardar dai annabi bai fasa ba ko? Yace har sai na rubuta wannan takardan dai, fa inni akhafa an yatamanna mutaman, ya ce ina tsoron wani mutamannin mai guri, wani mai kwaɗayi yayi kwaɗayi, wa yaqulu qa'ilun, wani mai faɗa ya faɗa ya ce ai wane ya cancanci khalifanci, wane ya cancanta, ko kuma ni yayi kwaɗayi ya ce ni ina da kwaɗayin khalifanci, ni na kamata a ba khalifanci bayan wucewar manzon Allah. Ya ce to manzon Allah ya ce ina gudun haka, a ɗauko min takarda in rubuta ta zama shaida ko bayan wucewa ta cewa Abubakar shine khalifa na. Aisha ta kimtsa ta sa hijabi ta tashi, sai ce dawo zauna, wa ya aballahu wal mu'minun illa Ababakarin. Yace ma saƙo ya zo mini, Allah ba zai bari a naɗa kowa ba sai Abubakar, kuma mu'minai ba za su yi shiru a naɗa kowa ba sai Abubakar. Yace to Allah ya hutashe mu ba sai an rubuta takarda ba, dawo zamanki. Ka duba Sahihu Muslim, wanda shine littafi na biyu ga inganci a cikin musulunci, hadisi na 2387, da sauran littattafai kamar su da La'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi. Gashi nan duka wannan bayani yana ciki. Bayani ne mai tsawo, da na so in sa shi cikin wannan karatun namu ko in gutsuru, sai zaman to gashi ina dan jin jikin. Na zauna jiya dare har gari ya waye, tun cikin dare har gari ya waye dai ina dan fama da jikin, ban iya bincike, ban iya ma rubutun, ban iya fitowa da abubuwan har zuwa lokacin da muka zo nan. Dan shi ne bai yi wannan ba. Sannan kuma ina tunanin in yi amfani da wannan damar in yi wani wasu kasusuwa, jeren giyar kasusuwa masu suna Wafatul Habib, rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun wata biyu gabanin Annabi ya bar duniya, abubuwan da suka faru har ya bar duniya, domin a saita kwakwalen mutane su ga cewa ƙarshen rayuwar Annabi shin wace alƙibla ce yake so al'ummar musulmi su mayan hankali. Domin akwai bayanai da ya yi, bayanai na tato su lokacin guda 12 waɗanda ya yi, waɗanda in al'umma ta mayar da hankali kan waɗannan bayanan za su ga inda Annabi ya tsaya kuma inda yake so a ɗora a ci gaba. So tabbas su Abubakar As-Siddiq sun ci gaba, su Umar Al-Faruk da makamantansu. To mu ma a wannan zamani ina ya kamata mu ci gaba? Waɗannan bayanan za su nuna muna, kuma za su nuna muna yadda Annabi ya yi wafati, ta yadda da mun samu yin wannan karatun yau, to da ina da tabbacin duk mai ɗigon imani a cikin zuciyar shi sai idanuwan shi sun zubar da hawaye. Yadda Annabi ya yi jinya har ya bar duniya, irin abubuwan da suka faru ɗai bayan ɗai, daki bayan daki daki, Yau rana kaza ga yadda annabi yayi, aka waye gari yayi kaza, aka waye gari yayi kaza, aka waye gari har zuwa lokacin da yayi wafati. Ranar da mala'ika Jibril ya ɗauki ran shi, lalle za ka tabbatar wallahi dukkanin idanu sai sun zubar da hawaye, ma dama akwai koda ƙwayan gero na imani a cikin waɗannan zukatan. To wannan takardar da annabi ya ce zai rubuta khalifancin Abubakar ne. Muna da hadisai ire-iren waɗannan, muna da hanyoyi ko nawa hadisan suka zo, ko kuma in ce littattafai waɗanda suka ambaci waɗannan hadisan na cewa ya ce a kirawo Abubakar, a kirawo Abdurrahman ɗan Abubakar, zai rubuta ta shaida, zai rubuta ta takarda domin kada wani ya zo ya yi kwaɗayin shugabancin Abubakar, ko kuma wani ya zo ya yi wani zance game da shugabancin Abubakar. Amma daga baya sai ce dawo zaman ki ma, Allah ya isa mu daga wannan matsalan. Ya ce shi ba zai yarda wani ya yi khalifanci bayan manzon Allah ba in ba Abubakar ba. Haka ma muminai ba za su zara ido a ɗauki shugabancin al'ummar musulmi a danƙa ma wani ba in ba Abubakar ba. Kuma kamar yadda hadisi ya faru haka ta faru ko? Bayan wucewa annabi, Abubakar aka ba khalifanci, shine khalifan manzon Allah kuma shine khalifa na farko. Ina fatar an fahimci wannan. Sa'an nan manzon Allah ya ci gaba da zama yana nuna ma mutane wane ne shugabansu. Da baki wannan lokacin duk abin da ya taso manzon Allah Abubakar yake lalabe, saboda shi dai ya san da cewa zai wuce. Ya yi busharori har ya yi ma Fadima bad'atun nabawiyya sayyidatu nisa'i ahlil janna, ya yi mata bayani cikin kunninta ko ya sirranta mata wani sirri cewa shi fa kwanakin shi sun ƙare a duniya. Sannan akwai sahaban da annabi yake faɗa macewa shi fa kwanakin shi sun ƙare, lokacin tafiyar shi ta yi. Sannan an saukar da idza jaa nasrullahi wal fathu, sura mai nuna cewa ƙarshen rayuwar annabi ya zo ko? Kai ga dai alamomi nan daban-daban da annabi ya nuna na cewa ƙarshen rayuwar shi ya zo. Don haka ma manzon Allah ya naɗa Abubakar ya ce ci gaba da ba mutane sallah. Hadisi ya zo, duk da yake hadisin da'ifi ne, cewa annabi na raye Abubakar ya limanci mutane sau 17. Yana cikin rashin lafiya ya limanci mutane sau 17. Ina fatar an fahimci wannan. To bai inganta ba hadisin, abin sani kawai ya dai limanci mutane limanci mai yawa. Sallar ƙarshe da annabi ya yi da mutane ta jam'i, ya fito ya limanci mutane, sallar juma'a ce, abin nan sallar magariba ce, afwan, sallar magariba ce, ya kuma ja suratul mursalat, shine jam'i na ƙarshe da suratul mursalat. Shikenan annabi ya koma cikin gida, bai koma limanci ba, sai ran da ya fito tun da safe ya ga Abubakar na limanci, ya ji daɗi, ya shiga shi ma ya jona Abubakar ya limance shi. To annabi ya limantar da Abubakar al'ummar musulmi baki ɗaya a cikin masallacin Annabi, kuma annabi na raye yana ganin cewa zai bar duniya. Da annabi na nufin Ali ya shugabanci al'umma tun nan da ya ƙara gwadi ko? To amma da yake Abubakar yake nufi sai ya shugabantar da shi. Wanda sahabbai suka ce duk wanda muka yarda da shi ga al'amarin lahiranmu ya shugabance mu ga lahiranmu, me yasa ba za mu yarda da shi ya shugabance mu ga duniyarmu ba? Wacce ce mafificiya? Walal akhiratu khairun wa abqa, ko wal akhiratu khairun laka min al ula. Kun ga lahira tafi. To sallah al'amarin lahira ne. To duk wanda kuka jibintar ga sallar ku ya cancanci ku jibintar da shi ga al'amarin ku na duniya. Manzo Allah ya shigo ya yi sallah bayan Abubakar. Abubakar ya limanci har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah ya kuma zamne ma manzon Allah ke sallar. Ran Litinin ɗin da manzon Allah ya yi wa fati, Abubakar na limantar mutane.
Manzon Allah na kwance bisa gadon shi. Ƙofar ɗakin manzon Allah tana buɗe ga alƙiblar masallaci. Sai ƙofa ta buɗe, labule ya buɗe. Labule na buɗewa, dukkan wanda ya kai masallacin ya hango manzon Allah kwance bisa gado. Sai fuskar manzon Allah ta kama ƙyalƙyali, yanzu za mu ce maka kamar zinari, haka take ta ƙyalƙyali, tana wal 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 wal. Duk wanda yake masallacin ba wanda bai gani ba. Sahabbai suka ce muka cika da farin ciki, sa'an nan har muka fitinu ga manzon Allah fa ya samu sauƙi. Muka fitinu, muka kusa mu yanke sallar mu saboda kallon manzon Allah da haibar manzon Allah da kyawun manzon Allah da ƙyalƙyalin fuskar manzon Allah da murmushin manzon Allah. Saboda su muka fitinu har muka mance ma da sallah muke yi. Manzon Allah ya murmushi, ya ga ga al'ummar musulmi tsatsaye suna sallah, ga shugabansu Abubakar As-Siddiq al-Akbar yana limanta su. Manzon Allah ya ji daɗi, ya yi murmushi, sai labule ya rufe. Labule na rufewa, sahabbai suka ce wannan shine ganin ƙarshe da kowa ya ma manzon Allah a rayu. Ai zuwa 'yan awoyi kalilan sai ga saƙo ya same su cewa manzon Allah ya bar duniya. Aka zo aka yi ta abin da aka yi, wasu su ce manzon Allah ya suma ne. Al-Mughira bin Shu'ba ya duba haka, ya leƙa haka, ya ce wallahi ni dai abin da nake gani manzon Allah ya bar duniya. Wanda ko wajen rufe manzon Allah shi Al-Mughira dubara yayi, da aka sa manzon Allah a kabari shine na farko na ƙarshe wanda ya ga likafanin manzon Allah, ya ƙi rufe daidai inda yake, sai da kowa ya rufe ko ina, ya leƙa haka ya ga manzon Allah, sannan sai ya rufe. Shine ƙarshen wanda ya ga manzon Allah a doron ƙasa. Don haka ko da aka kai ajima manzon Allah ya bar duniya, sahabbai aka shiga da baƙin ciki da tashin hankali da kuka. Wasu daga cikin sahabban suka ce wallahi sai da suka turbuɗe manzon Allah, duk wanda ya waiwayo duniyar ma ita ma baƙin ciki take yi, rana baƙin ciki take yi, wanda duk ya duba duniya ta yi duhu bai iya ganin tafin hannun shi. Yini ne baƙi ƙirin, wanda babu wani yini wanda aka ɗauki wata musiba wadda ta kai wannan yinin. Sahabbai ma musamman sun shiga saɓani, ya za a yi ma manzon Allah wanka, za a yi ma manzon Allah a tuɓe tufafin shi yadda aka yi ma sauran mutane, ko ƙaƙa za a yi? Ana zazzaune ana shawara, sai Allah ya aiko musu bacci gaba ɗai. Can sai suka ji kamar wani sauti ya fito wanda ba su san daga inda sautin ke fitowa ba. An ce kada ku tuɓe tufafin manzon Allah, ku yi mishi wanka cikin tufafin da yake sanye da su. Haka ko aka yi ma manzon Allah wanka, ba a cire tufafin shi ba. Aka gama ma manzon Allah wanka. Garin Madina ya cika da baƙin ciki, garin Madina ya cika da ɓacin rai. Mutuwa ce wadda ba a taɓa irin ta a duniya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna, ta'aziyya ce tamu ta duniya gaba ɗaya, wanda duk akan ma jarabta da wata masiba ya tuna masiba ta rashin manzon Allah. Wanda ya rasa manzon Allah ya ci gaba da rayuwa, mai zai rasa har ya ce zai je ya rataye kanshi, ko kamar yadda ƙasashen Turai suke yi, ko kuma ya je ya kashe kanshi, ko ya zo ya halaka kanshi, me zai sa ya aikata haka? A wannan lokaci ta Fatima dama ta san dai kwanakin na manzon Allah sun kawo ƙarshe, tun bai bar duniya ba sai da ta yi kukan ko tun a gaban shi. Don haka kuka take, ya abatahu, ya babana, man jannatul firdausi ma'awahu, ya abatahu ila Jibrila nan ahu, ya abata. Haka Fadima kuka take yi. Matan annabi ma suna can cikin gida suka ce wallahi su ba su yarda annabi ya bar duniya ba.
Sai da suka ji sauti ana ɗiban ƙasa ana zubawa ga ƙabarin Annabi cikin ɗakin Aisha na aka turbuɗe shi. Suka ji ana ɗiba, suka tabbatar, sannan suka yadda. Masu turbuɗe manzo Allah na dawowa, Fadima ta tarbe su. Ya kai Anas, kaifa tsabat lakum anfusukum, yaya zukatanku suka yi muku daɗi an tuhsu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab, za ku iya ɗiba ƙasa ku zuba ga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zukatanku suka yi irin wannan taurin? Kuka take ta yi. Ummul masa'ib ta cimma duniya, Annabi ya bar duniya. Haka al'amarin Annabi ya kasance, ko da ya bar duniya bai bar wani shugaba ba face Abubakar. Da ka an rubuta takardar, masu saɓani da ba su yi saɓani ba ko? Da haka Abdullahi ɗan Abbas shi bai da saɓani, sai dai yana kuka ne, yana zubar da hawaye, yana ganin musiba ce, domin ko rashin rubuta takardar zai sa a samu su 'yan baya, 'yan bana bakwai su zo suna saɓani game da shugabancin Abubakar. Domin shi ana yin mubaya'a ga Abubakar bai ja ba, ya yi mubaya'a ga Abubakar. An fahimci wannan? Da yarda Allah ma dai za mu yi karatu wani lokaci game da wafatin Annabi tun da ya dawo daga Hajjatul Wada, wanda tun a Hajjatul Wada ya yi ta gwada alamar cewa shi kenan fa shi ba zai dawo ba, ya riga ya gama aike shi, ya shi shirya komai na barin duniya tun a lokacin. A nan lokacin da mutuwa ma za ta ɗauke shi, an ba shi zaɓi: ya Muhammad, ga mabuɗin dawwama a duniya, ya zan kai ne ƙarshen wanda zai barin duniya. Da Annabi ya ɗauki wannan mabuɗin, to da har yanzu muna nan tare da Annabi. Sannan kuma ga zaɓi, in an walo a baka wannan mabuɗin, walo kuma ka bar wannan wulaƙantacciyar duniya, duniya marashiya daraja, duniyar da ba ta da kima, duniyar da aka zubar da jinin annabawa da manzanni, duniyar da ma aka kai ga sai da aka karya maka hauru cikinta, jini na zuba, ya kai Annabi Muhammad, har ka kasa sallah tsaye sai da ka zauna kana sallah, an jijji maka rauni. Duniyar da mai ɗaukaka za ka gan shi cikin talauci, wulaƙantacce maƙiyin Allah za ka gan shi cikin wadata. To irin wannan duniyar, in kana son kuma ka zauna ka dawoma cikinta, kai ne na ƙarshe, an baka mabuɗi. In ko kana son ka bar ta ka koma cikin tattalin da Allah ya ma, cikin sarauta da mulki da iko da bunƙasa da to in kana son wannan ka zaɓa. Mala'ika ya zo ce Allah ya aiko ni, zaɓa ya kai Annabi Muhammad. Annabi ya dibi duniya, ya dubi wancan, ya ce Allahumma firrafiqil a'la, Allahumma firrafiqil a'la, Allahumma firrafiqil a'la. Ya Allah cikin jama'a madaukakiya, ya Allah cikin jama'a madaukakiya, ya Allah cikin jama'a madaukakiya. Don haka Annabi ya ɗauki mutuwar, Allah maɗaukakin sarki kuma ya ɗauki ran shi. Ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala yau nan za mu dakata da karatunmu, sai kuma gobe sai mu ɗai da sa ɗan bayanin da ya shafi mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya faru bayan wucewar shi na zaɓen khalifa. Ya aka zaɓi khalifan? Saboda da an rubuta takardar babu buƙatar zaɓe ko? To amma dai tunda dai Allah ya riga ya rubuta, ya ce shi ya lamunce mu Annabi Abubakar ne, kuma Allah ya samu mene ba za su yadda da kowa sai Abubakar ba, manzo Allah ya ga ba buƙatar ma rubuta takardar. Ashe kun ga takardar yadda ƙarshen ta ya kasance ko? Don kada wani ɗan baya ya zo muku gobe. Kun san Najeriya kamfani ce ta dillancin aƙidu ko? Kowa ɗebo Najeriya ya yi domin zai samu masu bin shi. Ko mai halbin sama ya ce ga wani addini na halbin sama, in ya shigo Najeriya sai ya samu magoya baya. To don shi ne sai a ɗauko irin waɗannan yaye-yaye ana kawo muku. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina azaban nar. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimaki addinin Musulunci, ka taimaki masu taimakon addinin Musulunci duk inda suke. Ya Allah, ka tsare mu. Ya Allah, ka tsare mu, ka kawo mana zaman lafiya a cikin biranenmu da ƙauyukanmu da zukatanmu da rayukanmu da addininmu. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, duk abin da ya muna wahala, abin da ya buwaye mu, ya Allah, ka yi muna maga isa ga wannan abin. Ya Allah, ka shige muna gaba. Ya Allah, ka shige muna gaba. Wannan yanayi na yunwa da ake ciki da kuma talauci da hauhawan farashin abubuwa, ya Allah, kai muna mafita. Ya Allah, kai muna mafita. Ya Allah, ka kawo muna sauƙi. Allah, ka kawo muna ɗauki. Allah, ka kawo muna ɗauki. Allah, ka karɓi dukkanin ibadodinmu. Allah, ka karɓi dukkanin ibadodinmu. Allah, ka tausaya muna. Ya Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da danginmu da maƙwabtanmu da dukkanin musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Mara lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, ka ba su ikon yin aiki da lafiyar wajen bautarka. Ya Allah, gobe kiyama ka tayar da mu ƙarƙashin inuwarka, ranar da babu wata inuwa face inuwarka. Ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin aljanna. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.